Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku daga nan tashar Muhasa. Kamar yadda dai muka sani cewa yanzu haka muna daga cikin goman watan Zulhijja, wanda a dan haka ne za mu sada ku kai tsaye da Malam Umar Yaƙub Jar Ƙasa dangane da falalolin wannan kwanaki 10. A yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. Waɗannan kwanaki guda 10 na Zulhijja kwanaki ne masu cike da daraja, falala, alfarma a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Waɗannan kwanaki sun samu sirrika mai yawa a cikinsu. Na farko, sun zo a cikin ɗaya daga cikin ashhurul hurumi, watannin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so yake ƙauna da su. Sannan na biyu, wannan kwanaki sun zo a cikin lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki yake yin murna da alfahari da bayinsa, ma'ana ranar Arfa, da Allah Maɗaukakin Sarki har yake gaya wa mala'iku ya kirawo su ya ce, ku zo ku ga bayina ga su nan sun zo shi'asan gubbaran, sun yi kura, sun yi futu-futu, duka sun zo ne ba don komai ba sai don neman yarda ta da aminci na. Waɗannan kwanaki guda 10 su ne kwanakin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi rantsuwa da su a cikin Alƙur'ani mai girma. Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yadda gare shi, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma sahabi wanda manzon Allah ya masa addu'a akan Alƙur'ani da sanin tawili da fasarar Alƙur'ani. Abdullahi ɗan Abbas yana cewa babu wasu ranaku a jere da Allah ya rantsuwa da su Alƙur'ani masu yawan waɗannan ranaku na 10 Zulhijja, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya rantsuwa yake cewa wal fajar wa layalin ashir. Malamai sun ce wal fajar, Allah ya rantsuwa da alfijir ne ma na dukkanin kwanakin nan guda 10, don mu gane cewa kwanakin ba iya su ba, har alfijir ɗin da yake to a jikinsu Allah ya rantsuwa da shi. Duk da wasu malamai sun ce a wal fajar ɗin Allah yana magana ne akan dukkanin wani alfijir da yake to. Amma Abdullahi ɗan Abbas yana cewa babu wasu kwanaki a jere da suka taho a jere suke masu daraja masu alfarma sama da waɗannan kwanaki guda 10 da Allah Maɗaukakin Sarki ya rantsuwa da su. Waɗannan kwanaki guda 10 su ne kwanakin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wasu ranaku da Allah yake son aiki nagari kuma yake karɓar aiki mai kyau sama da waɗannan kwanaki guda 10. Sahabbai suka ce, ya Rasulallahi, ko da mutum jihadi ya yi? Sai manzo Allah ya ce ko jihadi mutum ya fita ba zai yi aikin da zai kai aikin da Allah yake so kamar aiki a kwanakin nan guda 10 ba, sai dai in ya yi abu guda biyu shi ne zai riski wannan. Shi ne ya fita jihadin da kansa da dukiyarsa, kuma ya je dukiyar ta ƙare a gurin jihadin, kuma shi ma a gurin jihadin ya shahada. Wanda ya yi wannan shi ne wanda ya yi aiki wanda ya fi na wanda ya yi ibada kyawawa a cikin kwanakin nan guda 10. To babban abin duba shi ne mu kalli matsayin jihadi a gurin Allah Maɗaukakin Sarki da matsayinsa a cikin musulunci. Da Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa babu mutumin da zai mutu ya so ya dawo duniya sai wanda ya mutu a filin daga. Shi ne zai so ya mutu ya dawo har sau 10 saboda karamcin da ya gani a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki bai bari, bai yadda a cewa waɗanda suka yi mutu a filin daga ma sun mutu ba, suna nan rayu. Allah ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yarzuqun. Duk aikin da mutum zai yi a cikin waɗannan kwanaki guda 10, in dai ba mutumin da ya fita da dukiyarsa da kuma ransa je bai dawo ba, to aiki a cikin wannan kwanaki guda 10 ya fi wannan. Da haka wajibi ne a gare mu mu sani waɗannan kwanakin su ake kira da lubbin lubbi, wato ƙwanduwar ƙwan kwanakin da muke da su a shekara 360 da ɗan wani abu. Kwanakin nan guda 10 su ne ƙwanduwar ƙwan wannan lokacin. To da haka muna kira ga 'yan uwa baki ɗaya mu yi ƙoƙari mu bi Allah a cikin wannan, Mu gaya wa Allah buƙatunmu, mu gaya wa Allah damuwoyinmu, mu gaya wa Allah abin da muke roƙo ya mana don ya zama mun riska. Domin ƙila da ni da ku in ba taimakon Allah ba, ba lalle a sake kawo wata shekarar ba, amma muka mori wannan lokaci sai ya zama har zuwa lahiranmu muna ci gaba da riskar wannan alkhairin da wannan sirrin da yake ciki. Muna roƙon 'yan uwa kar su manta wannan azumi da ake yi na Arfa, ga wanda bai samu ya je ba aikin hajji to ya yi ƙoƙari ya yi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi yana kankare zunubin shekara biyu, shekarar da ta wuce da shekarar da ake ciki. Ta ruwaya ta ce shekarar da ake ciki da shekarar da za ta zo. Allah yana kankare wannan zunubi na wanda ya yi wannan azumi. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu yi wannan azumi, kuma kan mu manta mu saka ƙasanmu da shugabanninmu a cikin addu'a da iyalinmu da 'yan uwan musulmi baki ɗaya akan Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu, ya tsare mu dukkanin abin ƙi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wannan kenan dangane da falalar 10 watan Zulhijja wanda Malam Umar Yakub Jar Ƙasa ya gabatar mana daga nan tashar Muhasa. Ni Awwal Hussein nake cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan tashar a koda yaushe domin jin mu da al'amura masu ilmantarwa, nishaɗantarwa har ma da faɗakarwa a koda yaushe. Bisalam.